Duk wanda ya hannu da macen da ba tashi ba, jama'a, munafiki ne, munafiki ne. Babu larura, sam babu larura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taɓa matar da ba taka ba, gwamma ka zauna a garwashi ya ƙona wandonka ya ɓula ɗuwawunka, ya fi sauƙi. Ina fatan mun gane. Medical doctor ne abokinmu, ya je yana harkar magani, an ba shi ya kawo magani ga wata hukuma haka, an ce wai sai ya yi hannu da Dora, Professor Dora, shugaban NAFDAC. Ya ce a'a. Aka ce to za ta ce kyamata kake yi. Ya ce a'a, ai mu addininmu ne, mu ba ma hannu da mace. Ce to ai wannan civilization ne. Ya ce ai mu addininmu kuma babu irin wannan civilization din. Mu kuma in mutum ya hannu da mace to ya zama uncivilized. Aka kada aka raya, da ta zo kawai ta miƙo mishi hannu, sai mata irin ta sarakuna, ya mata jinjina haka, sai ta ce, "Thank you, Alhaji." Arniya ita ma ta san ya je hajji ya gano Ka'aba, ina zai hannu da ita? Duk wanda ya hannu da macen da ba tashi ba, jama'a, munafiki ne, munafiki ne. Babu larura, sam babu larura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taɓa matar da ba taka ba, gwamma ka zauna a garwashi ya ƙona wandonka ya ɓula ɗuwawunka, ya fi sauƙi. Don haka baka da larurar da zaka ce zaka yi handshake with a woman merely because you are a civil servant. Wai dan kai ma'aikacin gwamnati ne, ƙarya kake, baka da uzuri, ba larura ba ce. Babu inda aka faɗi a tsarin aiki ko tsarin doka cewa sai ka yi hannu da mace. Ka zama mai tsaurin ra'ayi akan addininka, kuma ka rinka tazahuri da addininka, ka ce addininka ya hana. Ka faɗa haka, ka ce addininka ya hana. Sardauna Gamji ɗan ƙwarai, har ya mutu, Sardauna har ya mutu, in zai fara jawabi sai ya ce "Bismillahir Rahmanir Rahim", sai ya yi tazahuri da addinin shi, sai ya bayyana. Har gaban sarauniyar Ingila, shugaban arnan duniya, sai da ya ce "Bismillahir Rahmanir Rahim", sannan ya yi mata fassara in bata ji ba, nan ma da'awa ce, ya ce "In the name of Allah." Eh, in the name of Allah ya fara. To haka ake so. Na haka jama'a, ku zama masu tsaurin ra'ayi akan komai. A aƙida ku zama masu tsaurin ra'ayi, in an zo kasuwanci ku zama masu tsaurin ra'ayi, a ko'ina ku zama masu tsaurin ra'ayi. Amma tsaurin ra'ayin ya zama abin da zaka kafe akan shi daidai ne. Jama'a, duk duniya kowa yana da tsaurin ra'ayi akan abin da yake so, amma musulmi ne sai a ce wai tsaurin ra'ayin addini, wai masu tsaurin ra'ayin addini, wai kalmar ta zama suka. To wannan jahiliya ce ita ma, Allah ya kiyaye. Babban malami.